أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina miƙa gaisuwa ga 'yan uwana da kuma iyayena da yayyena. Ina taya kowa murna zagayowa wannan rana mai matuƙar mahimmanci a gare mu. Wannan rana rana ce mai falala, rana ce da aka haifi Amirul Mu'minina Aliyu bin Abi Talib alaihi salam. To, wannan abu ne dai sananne cewa shi Imam Ali alaihi salam an haife shi ranar 13 ga watan Rajab ne. Wannan kowa ya riga da ya san wannan, ba buƙatar sai mun kawo shi. To, na farko zan fara duba cewa menene matsayin shi wannan wata da aka haife shi, ya girman watan yake. To, mun sani dai cewa shi watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni uku masu falala, masu girma a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa ma cikin ikon Allah sai ya sa a cikin wannan watan ne aka haifi shi wannan bawa na Allah ɗin, wato Imamu Ali alaihi salam. Sannan Imam Ali alaihi salam ya zo cewa an haife shi a ɗakin Ka'aba, wanda kowa ya riga ya san da matsayin shi wannan ɗaki. To, a nan za mu ɗan yi maganganu a kai, duk da cewa mutane za su iya cewa to shi wannan an ce an haife shi a ɗakin Ka'aba, shin su wane ne ana da tabbacin cewa a ɗakin Ka'aba aka haife shi, su wane ne suka gani a lokacin da aka shiga aka haife shi ɗin? To, ya zo cewa akwai mutane da suka shaida lokacin da ita mahaifiyar Imam Ali alaihi salam ta shiga a ɗakin Ka'aba, kuma lokacin da ta fito ta haifi shi Imam Ali alaihi salam. Duk da akwai ayoyi da suka bayyana sosai a lokacin, ba wai kawai na haihuwar shi a ɗakin ba ne, amma shi ma wannan yana daga ciki. Za mu ɗan faɗi wanda shi ya gani a lokacin da mahaifiyar tashi ta shiga. Yawwa, ya zo cewa lokacin haihuwar Imam Ali alaihi salam akwai ayoyi da suka kasance waɗanda mutane suka yi ta mamaki. Mutum da ake ce ma Ibn Ka'ab yana cewa, na kasance ina zaune tare da Abbas ɗan Abdulmuɗallib tare da kuma wasu daga cikin Hashimawa kusa da Ka'aba. Sai ga Fatimatu bintu Asad, wato mahaifiyar Imam Ali alaihi salam, tana tahowa. A lokacin tana ɗauke da cikin Imam Ali alaihi salam. Bayan ta zo a wurin ɗakin Ka'aba, sai take roƙon Allah, take cewa, ya Ubangiji, ni na yi imani da kai, na kuma yi imani da abin da ka aiko zuwa gare mu. Sannan na yi imani da annabinka, wato kakana Annabi Ibrahim alayhi salam. Ina roƙonka don haƙƙin wannan ɗaki da wanda ya gina shi da kuma wannan abin da yake cikina, ka sauƙaƙe min wannan haihuwar. Wato ta roƙi Allah cewa, abin da za mu fahimta kenan, ita mahaifiyar Imam Ali alaihi salam dama can ta yi imani da Allah, sannan kuma ta kasance daga cikin jikokin Annabi Ibrahim, tunda har gashi tana cewa ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da abin da ya aiko, sannan tana roƙon Allah saboda wannan ɗaki nashi da kuma wanda ya gina shi da kuma abin da ke cikinta. Yanzu ta riga daman ta san me ke cikinta kenan. Tana roƙon Allah ya sauƙaƙe mata wannan haihuwar. To, a lokacin sai Ibn Ka'ab yake cewa sai muka ga ɗakin Ka'aba ya tsage, wato bango ya tsage, sai ita Fatimatu binta Asad sai ta shiga. Bayan ta shiga kuma sai ya koma ya rufe.
Yake cewa mun yi ta ƙoƙarin cewa ɗakin Ka'aba ya buɗe domin matanmu su je su taimaka mata wajen haihuwa, sai dai ɗakin bai buɗe ba. A nan yake cewa bayan kwana 4 sai kuma inda ya buɗe ɗin nan ta shiga, sai kuma ya ƙara buɗewa, sai muka ga ta fito ɗauke da shi Imam Ali alaihi salam. To wannan dai shine a taƙaice ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida a lokacin da ita Saida Fatima Bintu Asad ta shiga a wannan wuri. To sai kuma abu na gaba wanda za mu kawo, cewa wani zai iya cewa to ai dan an haife shi a ɗakin ƙila ba wata ɗaukaka ba ce ko kuma ba wani matsayi ba ne. In ɗaukaka ce, me yasa shi manzo ai ya fi shi, me yasa ba a haife shi a ciki ba? To, a nan za mu iya cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama tun can, tun kafin ya zo, tun kafin a haife shi, an riga da an san matsayin shi. Hatta kafirawan wannan lokacin sun riga da sun san da zai zo, sannan kuma sun san matsayin shi a wurin Allah. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji. Sannan shi kuma wannan ana so yanzu a nuna ma cewa ga wani bawan Allah ya zo, wanda shi daman ba a riga an san da zuwan shi ba. Ta hanyar haihuwar shi da aka yi a wannan ɗakin, ta hanyar ne mutane hankalin su zai yo gare shi su ce to shi wannan wane ne da har aka haife shi a cikin wannan ɗakin? Wannan dai shi ne. To ta wani janibin kuma mutane za su iya cewa to ai a lokacin ma gumaka ne a ciki, kila za a iya kawo wannan ishtibahin. To a nan kuma sai mu ce to gumaka ne a cikin ɗakin, amma shin gumakan ne suka buɗe wannan bango har ita mahaifiyar Imam Ali ta shiga, sannan kuma suka dawo suka rufe? Wannan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba, a ce gumaka su suka buɗe bango mahaifiyar Imam Ali ta shiga. To idan ba su ba ne ba, shi bangon ne da kanshi ya buɗe kanshi sai ita kuma mahaifiyar Imam Ali ta shiga? Shi ma wannan ba zai yi ba. A matsayinmu na musulmi, a matsayinka na musulmi, kai ne wannan magana, za ka iya cewa ba wanda zai iya yin wannan aiki face Allah subhanahu wata'ala. To kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai yi abu haka nan ba sai da wata hikima. A nan za mu gane cewa akwai hikimar da ta sa Allah ya sa bangon nan ya buɗe, mahaifiyar Imam Ali ta shiga a ciki kuma ta haife shi. Wannan ma wani ɗan abu ne daga ciki. Insha Allah, da yake dai abun ba wani mai tsawo ba ne ba. Tarihin magana tarihin Imam Ali kowa ya riga da ya san shi. An san ranar haihuwa, matsayin shi kuma. To mu ba za mu iya cewa komai akan matsayin Imam Ali ba, tunda ba wani sani ne da mu ba. Insha Allah, daga wannan dai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.